إلا الله محمد رسول الله. الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. نعم.
إليه يرد علم الساعة وما تخرج من ثمرات من أكمامها وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه. ويوم يناديهم أين شركائي قالوا آذناك ما منا من شهيد.
نعم.
Tsallaka can ka ɗauka.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa ilaihi yuraddu ilmu sa'a.
Tsallaka can ka ɗauka.
Ilimin sa'a alkiyama, lokacin da alkiyama za ta tashi, to wannan ana juyar da shi ne zuwa ga Ubangiji shi shi kaɗai ne Allah ya tabbatar wa kansa lokacin yaushe ne tashin alkiyama.
A wayar. Shigo can ka
Wa ma ta kharuju min samaratin, da za ka karanta wa ma ta kharuju min samaratin ya zo, babu wani ‘ya'yan itace ko ‘ya'yan itatuwa da suke fitowa min akamani ha, daga cikin kuskansu, shine bawonsu.
Ɗan shige shi.
Haka nan wa mata hamilu min unsa, babu wata mace da take ɗaukan ciki ko kuma ta haife shi. Duk wannan baya yiwuwa illa bi ilmihi, fashi sai da ilimin Ubangiji. Sai Ubangiji ya san komai, ya san ko menene, ya san abin da take, ya san abin da abin itaciya take fitarwa kafin ta fitar da shi, ya san yanayin yadda yake, ya san abin da mace take ɗauka na sha'anin ciki, kuma ya san me za ta haife. Duk wannan ya tabbata a cikin ilimin Ubangiji. Ta mai tambaya zai iya, wani zai iya cewa to ai shashin halitta ma sun san wani abu. Yanzu misali kamar sha'anin haihuwar ɗa, zai ce ai a yanzu zamani ya zo ana sanin maranar da za a haihu, ana sanin namiji ne, ana sanin ko mace ne. To shi wannan sani ai ba sani ba ne wannan na hakika, sani ne wanda yake sanyi, saboda su da yawa za a ga cewa mace ce kuma sai a kuma aka san sa yaro, za a gan shi lafiyayye ko a'a sai kuma ya zo ba lafiyayye ba. To shi ko Allah shi ya san cewa abun haihuwa abu da aka kaddara masa zaman sa na duniya, in ya zo abinci nawa zai ci, iska yaya adadin iskar da zai shaƙa, Allah shi ne san wannan, domin Ubangiji tun kafin ya zo duniyar Ubangiji ya kaddara mu wannan, kamar yadda zo a cikin hadisin sai da na Anas, kaga yake cewa na Bukhari, yake cewa idan yayin da lutufa ta sauka a cikin mahaifa, tana sauka ne a kamar a hannun mala'ika. Shi mala'ika ne zai ce ya rabu nutfatan. Idan ta juya ta zama gudan jini, sai ce ya rabu alaƙatun. Idan ta kuma kwana 40 ta zama gudan tsoka, sai ce ya rabu murbatun. Can shi mala'ikan sai ya tambayi, sai ya ce Ubangiji ya rabi famal ajalu famar rusu, yaya ajalinsa, zuwa wani lokaci ne zai koma, famar rusu, me arzikinsa, Ya iskar da zai sha, ya abincin da zai sha, ya ruwan da zai sha, ya ina da ina zai ji, me aka kaddara masa na arzikinsa. A sa'idun au shaqiyun, shin sa'idi ne yana daga cikin masoyan da zai shiga gidan rahama ko kuwa shaqi ne dan wuta ne? Duk a wannan lokacin Allah zai tabbatar da wannan, shi kenan sai a mutum su stamping da shi, haka mutum zai gudu duniya. Kowa da duk an gaya masa, an tabbatar masa da haka. Amma muna raja insha Allah a rubuta mana daga cikin su'ada insha Allah kuma sa'idai. Yawa, saboda abin da ya tabbata a cikin hadisi, lokacin da hadisi da manzo Allah yake cewa babu wani, an ji wata jana'iza, yake cewa babu wani daga cikin ku face an rubuta masa mazauninsa a aljanna ko a wuta a cikin wuta, kowa an tabbatar masa. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, to in dai haka ne famal amalu, me amfanin aiki? In dai an rubuta ma kai dan aljanna ko dan wuta, menene amfanin aiki? Sai ce kullum muyassarun lima khuliqa lahu. Kowa an yassare masa zuwa abin da aka halicce shi saboda wannan abu. Idan daman Allah ya kai dan aljanna ne, to kana tasowa sai a yi ka musulmi, sai ka zo garin musulmi, sai ka zama musulmi, sai ka ta aikin alkhairi. Idan kuma Allah ya kaddara wa da kafiri ne, ba dan aljanna ba ne, to sai a yi shi can wani gari, sai ka ji ya fito da wani irin suna, sai ka ji shi bai san la ilaha illallah ba. Amma duk la ilaha illallah insha Allah ai yana cikin rahmar Ubangiji. Wa yawma yunadihim, a ranar da ake kiransu za a kira su, aina shuraka'i, Allah zai ce to ina abokan tarayya wanda kuke tarayya su da ni gurin bauta? Sai su ce ai mun sanar da kai a yanzu ban mu da wani mai shaida wanda zai shaida cewa kana da abokin tarayya, babu mai shaida a yanzu. A lokacin ne a wannan yinin su kafiran su ma za su yi bara'a ga barin bautar da suke Ubangiji. Na
وضل عنهم ما كانوا يدعون من قبل وظنوا ما لهم من محيص.
wa dalla anhum ma kanu yad'una min qabl, abin da suka zamo suna bautawa min qabl, kafin nan, kafin wannan lokacin a duniya, shi ne gumaka, to wannan kuma sun tafi gare su. Yawwa, sun buyan musu. Wazannu ma lahum min mahisin, za su sakankanci, sun sakankanci cewa ba su da wasu, ba su da maguda ga barin azabar Ubangiji, ba yadda za a yi su guji wa azabar Ubangiji. Na'am.
لا يسأم الإنسان من دعاء الخير وإن مسه الشر فيئوس قنوط.
La yasamu al-insanu min du'a al-khair, shi mutum baya kosawa ga barin roƙo, ya dinga yin addu'a yana roƙon abubuwa na alkhairi, kamar ya dinga roƙon Allah ya ba shi dukiya ko kwa lafiya ko duk wani abu ne na jin daɗin rayuwa, na jin daɗi na rayuwa wanda nafsu take son sa. Wa in masahu sharru, idan wani tsanani ya same shi, shine sharru ɗin, kamar talauci ko wani tsanani haka abin da rai baya so, fa ya usun qalu, shi kenan sai kuma ka gan shi yana mai eba ƙauna da rahamar Ubangiji. Yawwa, sai kuma dinga eba ƙauna da rahamar Ubangiji. Yawwa, alhalin shi mumini duk abin da Allah ya jarrabe shi da shi wanda rai baya so, kamar ko wani ciwo ko babu ko kuma wani raɗaɗi ko wani bala'i daga gurin halitta, to in dai mumini ne, to wannan abin yana zame masa kafara ko kuma yana zame masa alheri gare shi. Kaga hadisin Ka'abu, wanda hadisi ne ingantacce, shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma yusibul muslima min nasabin wala wasabin wala hazani wala adal wala gami hatta shawkatu yushaqa illa kaffara Allahu biha min khatayahu. Duk abin da zai samu mutum musulmi na wani wahala ne ko na ciwo ne ko kuma na damuwa ne ko na bakin ciki ne, in dai musulmi ne wannan abin za su same shi, ya ce kai har Aya da mutum musulmi za a soke shi kamar irin wannan cin naka ya cuci ya cije ka da yake cewa to wannan duk Allah yana kankare wa mumini zunubansa ne. Yawa shi ga mumini alheri ne, shi duk abin da musulmi ya ga Allah ya same shi, ya ga Allah ya kaddara masa wanda zai ba su, to alheri ne gare shi, sai dai rai kuma baya son haka. Na'am. Wala in azaqnahu.
ولئن أذقناه رحمة منا من بعد ضراء مسته ليقولن هذا لي وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي إن لي عنده للحسنى فلننبئن الذين كفروا بما عملوا ولنذيقنهم من عذاب غليظ.
Wala in azaqnahu rahmatan minna, idan muka bashi wata rahama daga gurin mu inji Allah, Ubangiji ya bashi wani abu kamar ko kamar lafiya ko kuma wadata ko kuma wani abu wanda rai yake son sa, min ba'd barra'a, bayan wani tsanani da ya same shi, lalle sai ka je na cewa hazali, ai wannan abun da an bani ne saboda aiki na. Yawwa, wannan halin kafiri ne. In ba musulmi na yin haka to na halin kafirai ne. Idan ka samu wata wadata ko wani arziki, mutum ka ce ai wannan dabara ta ce Allah ya bani, yanzu ba ni da ba zan samu wannan abun, a'a, ba Allah shi. Yawwa, ba Allah shi, Allah bai yi su duk abin da ya baka, ko da duk da Ubangiji a cikin komai Allah ya sani sababi. Sai ka je kasuwa, ka yi aiki, ka ba ka samu kuɗi, to amma a cikin zuciyarka su ake ganin duban Allah ka cewa Allah ne ya baka wannan abu, ko da sababin ka sababin. Shi ne ya ce ne kulan da hazari, sai ka daina cewa hazari wannan saboda ni ne, saboda aiki na ne aka bani, ya manta da Allah. To haka kafin kenan. Wa ma azunnu sa'a ta ai kana zaton ma ni wata sa'a kiyama qa'ima za ta tsaya. Wala in rujitu ila rabbi, ai kuma aka juyar da ni zuwa ga Ubangiji na, inda ni inda hulal husna, ai lalle zan samu akwai aljanna, aljanna ta tabbata gare ni a gurin Ubangiji. Sai faɗa haka. Kuma an je inda dai Allah ya a nan ma Allah ya bani yadda nake so ya ban duniya, in mun je can ban ba mu din dai mu ne. Halin kafiri kenan, wanda su ne halin kafirai. Yawwa, yadda suka ga Ubangiji ya ba su yalwa a nan duniya da lafiya da komai, babu fargaba, babu tashin hankali, komai daidai. Ya daga ta kuma an je can ne mu, in an je mu din ne a can zan ma. Na'am. Falalun annal ladina kafaru, Allah ya ce lalle za mu sanar da waɗannan da suka kafirce bi ma amilu, da abin da suka aikata, za mu sanar da su da aikinsu, kuma lalle za mu ɗanɗana masa azaba wanda take mai tsanani. Na'am.
وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر فذو دعاء عريض.
Na'am. Wa idza an'amna 'ala al-insani, Allah ya ce idan muka yi ni'ima ga mutum a araba, shi kenan sai ya bujira ga barin yin godiya. Wana a bijanibi, kuma sai dinga karkatar da wato kwiɓinsa yana yin takama saboda mun masa wata ni'ima. Shi kuma Allah abin da yake so, duk ni'ima da ubangijin ka yi ma, to Allah su yake ka gode ma. Idan duniyar da Ubangiji ya baka, to gode masa akan alhamdulillah. Yawwa, alhamdulillah, gode wa Allah. Wai za masa sharru, idan kuma wani tsanani shine sharri ya same shi, fa zu du'a'in arid, kuma sai ka same shi ma'abucin addu'a, addu'a wanda take mai yawa, sai kuma ga yana ta tabarruki da Allah. Allah ka yayi mana wannan tsanani, Allah ka yayi mana wannan tsanani, wannan halin da muke ciki. A da can lokacin da Allah ya bashi yalwa ya masa kusa, kuma ya manta da ya dinga godiya ga Allah, yana ganin cewa wannan Allah ne ya mun, Allah ne ya mun, a zuciyarsa yana ta gode wa Allah, Allah na gode ma. Shi kuma bacin can Ubangiji ya ce da in shakartum la azidannakum, idan kun gode zai dada mu. To sai manta da wannan, sai ke ta kagama, ki ta kagama.
Idan kuma da kuma tsanani ya zo sai zama kuma da ta tabarruki, Allah ka yayi mana, Allah ka yayi mana. Kul ara'aytum, kul ka ga musu ya rasulullah, yanzu ku bani labari, in kana min indillahi, idan wannan alqur'ani ya zama daga gurin Allah ne, sun makafartun bihi, sannan sun kuwa kafirce da alqur'ani, man adalla mimman huwa fi shiqaqin ba'id. To ai babu wani mafi bacewa kamar wanda ya zamo a cikin shiqaqin, a cikin saɓani wanda yake mai nisanci gaba da gaskiya, babu wanda ya fi shi bacewa. Na.
قل أرأيتم إن كان من عند الله ثم كفرتم به من أضل ممن هو في شقاق بعيد. سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد.
Na'am. Sanurihim ayatina fil afaq. Allah ya ce da sannu za mu sanar da su ayoyinmu fil afaqi, a cikin sasannin sammai da ƙasai. Yawwa, duk wanda ya sauka ne a nan Maka, ana ga su mutanen Makka cewa Ubangiji zai nuna musu ayoyi a cikin sasanni su kafiran Maka. Duk da ta sauka a kan su, al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususi sababi. Shi alqur'ani ya sauka ne a can, amma kuma ya gama kowa da kowa. Yawwa, wa fi anfusihim, haka nan da cikin kawunan su, hatta ya tabayyana lahum annahu al-haqq, har sai ya bayyana gare su cewa wannan alqur'ani al-haqq gaskiya ne. Awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid. Ai ya ishe su cewa Ubangijinka ya Rasulullahi haƙiƙa shi mahalarci ne akan komai, ma'ana mai ganin komai ne, shine shahidi akan komai, babu wani abu da yake buya masa. Yawwa, to Allah ke. Na.
ألا إنهم في مرية من لقاء ربهم. ألا إنه بكل شيء محيط.
Ala, saurara, inna haƙiƙa su sun kasance a cikin kokwanton haɗuwa da ubangijinsu saboda yadda suke inkarin tashin alƙiyama. Ala innahu bi kulli shay'in muhit. Ala, haƙiƙa Ubangiji, shi Ubangiji mai kewayewa ne ga komai, Ubangiji ya kewaye da komai. Duk wannan a wannan ayoyi Ubangiji tabaraka wa ta'ala kamar yana rarrashin manzon Allah ne cewa Ubangijinka ai ya ishe su cewa Allah mahalicci ne akan komai. Allah yana rarrashin manzon Allah ne, duk abin da suke Allah yana ganin su ya Rasulullahi, kada ka damu, kada ka damu. Kuma Allah muhidin ne bi kulli shay'in, ya kewaye komai, su ba su kauce wa Ubangiji ba. Irin abin da suke gaya ma ya Rasulullahi, su dangana ma ka, su dangana maka jaruminka, to kai haƙuri ya Rasulullahi. Kamar haka Allah yake a cikin wannan ayi, ana rarrashin manzon Allah ne. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
حميم عين سين قاف. كذلك يوحي إليك وإلى الذين من قبلك الله العزيز الحكيم.
Na'am, wannan suratul Shura kenan. Tana da ayoyi 53, wasu kuma sun faɗi wannan haka. Ta fara da Bismillahir Rahmanir Rahim, Hamim Ain Sin Qaf. Shi ne ya ce Allahu a'lam bi muradihi bihi. Yawwa, duk da wasu malamai sun yi maganganu akan ma'anonin waɗannan harafan, a ce kaza, a ce kaza, a ce kaza. Amma da yawan sun tafi Allah shi ya san abin da yake nufi da waɗannan harafai ƙwaya biyar. Ha'u, ha ƙarami kenan, da mi'ara, da allin kafa, da sin, da kuma wannan an mai rufa ƙaf kenan. Allah shi ya san me yake nufi da waɗannan harafai ƙwaya biyar. Kazalika yuhi ilayka. Kwatancin wannan wahayi ya Rasulullah, haka nan Ubangiji yake wahayi zuwa gare ka kuma.
Yake wahayi zuwa waɗannan da suke gabaninka. Allah yake yi. Allah wanda yake a azizu, wanda yake mabuwayi a cikin mulkinsa, a hakimu gwani kuma a cikin aikinsa. Na'am.
له ما في السماوات وما في الأرض وهو العلي العظيم.
Yace abin da yake cikin samai da abin da yake cikin ƙasai duk ya tabbata ga Ubangiji, halittarsa ne, mulkinsa ne, shi yake tasarrufi da su yadda ya ga dama. Yawwa, duk abin da yake cikin tsakanin sammai da ƙasai to lahu ya tabbata mulkin Allah ne, wannan a hannun Allah yake, Allah shi yake tasarrufi da shi yadda ya so. Shi za ga shi yake cewa wal abdu kal qalam. Yawwa, shi bawa ya ce kamar alƙalami yake. Yanzu in ka ɗauko alƙalami kamar fensir ɗin nan za ka yi rubutu, shi fensir ɗin ya san me za ka rubuta da shi? Ai bai sani ba ko? Shi ma yanzu in ka rubuta a da abin rubutu, shi bai san me ka rubuta ba, zai ce a'a ba. Idan ka rubuta wani abu wanda babu kyau, shi ba shi da iko shi abin rubutun ya hana. To haka bawa yake, haka bawa yake a cikin tasarrufin Ubangiji, yadda mashi'a ta juya ka, to ba yadda za ka yi haka za ka yi, yadda aka haka za ka yi. Yawwa, kowa akwai da Allah ya kaddara masa, isa yake akwai tsoro. Na'am, wa huwa al-aliyu, Allah shine maɗaukaki akan halittarsa, al-azimu kuma al-kabiru kenan, wanda yake mai girma ƙasaitacce.
يكاد السماوات يتفطرن من فوقهن والملائكة يسبحون بحمد ربهم ويستغفرون لمن في الأرض ألا إن الله هو الغفور الرحيم.
Yake cewa sammai sun kusanta su tsatsage min fawqihin da saman su, ma'ana sama ta farko ta tsage, ta biyu ta ma ta tsage, ta uku har zuwa na bakwai duk sun kusanta su tsatsage saboda girman Ubangiji, saboda ƙasaitar Ubangiji. Wal mala'ikatu, ga kuma mala'iku yusabbihuna bihamdi rabbihim, su kuma mala'iku suna yin tasbihi, suna tsarkake Allah, suna cuɗanya tasbihin nasu da godiya da alhamdulillah. Yawwa, ma'ana dai suna ta girmama Ubangiji. Wa yastaghfiruna liman fil ardi, su mala'iku suna neman gafara ga wanda suke ci a ban ƙasa, su ne mu'minai, suna nema musu gafara wurin Ubangiji. Ala inna Allah, haqiqa Ubangiji huwal ghafur, shi ne gafara ne ga mu'minai, arrahim mai jin kai gare su. Shi sa kaga a wannan ayar yayi bayanin cewa mala'iku suna tasbihi ga ubangijinsu kuma suna yin gafara ga wanda suke ban ƙasa ga mu'minai. Kamar yadda ya zo babu wanda ya san adadin mala'iku in ba Allah ba. Yawwa, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Tirmidhi, a qad sama'u ruqalaha an ta'iqa, sama ta yi ƙara, ya cancanta ta yi ƙara. Ma fiha mawdi'a asabi illa wa malakun wadi'un jabhatuhu, babu wani bigire kamar na tafin hannu ko ɗan yatsa a ban ƙasa face akwai mala'ika a wannan waje yana mai ibada wa Ubangiji. Haka yi a cikin hadisi, duk sama cike take da mala'ikun Allah. To idan ka duba kamar nan kuma ka ce wasu kuɗin da zafi sai da su mala'iku kowanne akwai aikin da Allah Ubangiji ya ajiye musu. Akwai hamalatul arshi, wannan mun zance a kansu. Akwai wa man haula wanda suke, akwai masu ɗaukan alɗauke da al'arshi, akwai wanda suke gefen al'arshi, akwai kuma zabaniyawa wanda su suke riƙe da jahannama, akwai kuma masu gadi a ƙofar aljanna. To mala'ikun haka kowanne akwai, amma dukkanin su ne suna tasbihi ga Ubangiji, suna kaskan da kai ga Ubangiji. Akwai kuma mala'ikun da su kuma aikin su yawo suke a ban ƙasa. Duk wanda ya ce assalamu alaikum wa rasulullah, ya gaisuwa ga manzon Allah, to za su je mu ce ya rasulullah, wani dan wani jikan wani yana sallama gare ka, yana gaishe ka. Kamar yadda zuwa cikin hadisin Nisa'i, ko haka ya faɗa cikin hadisin Nisa'i, inna lillahi mala'ikatan sayyahina fil ardi yuballighuni an ummati salama. Akwai wasu mala'iku masu yawo a ban ƙasa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Abin da suke kawai suna isar da gaisuwa ga al'umma. Da an kace assalamu alaikum ya rasulullah, ya rasulullah wa na dan wani nagari kaza ya ce yana gaishe ka. Shi sa ya uwa mu yawaita salati, mu yawaita gaisuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Shi sa zaka ga musamman a cikin dariƙa, a cikin lazumin da muke na dariƙa, daga cikin lazumai wanda ake so a yi su ba na wajibi ba, akwai wannan assalamu alaikum ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, wanda ake sa sauran ziyara, ake sa kafa ɗari. Yana da kyau mutum ya dinga yi assalamu alaikum ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, don kullum a dinga mai sunan ka gurin manzon Allah. Wannan ba ƙaramin daraja ba ne. Yawa, yana da fa'idoji da yawa yawan gaisuwa ga shugaba sallallahu alaihi wasallam. Dan sun ce yana daga cikin fa'idar gaisuwa ga shugaba, duk wanda yake yin assalamu alaika ayyuhan nabiyyu, to an ce ko ya mutu da saba ta cin jikinsa, an ga haka a cikin bayan Allah da yawa an ga wanda suka lizinci yin haka sun mutu bayan tsayin lokaci, in aka duba irin lokacin sai aka jikin su bai wani abu ba. Na'am. Wallazina takhadhu.
والذين اتخذوا من دونه أولياء الله حفيظ عليهم وما أنت عليهم بوكيل.
Yake cewa wallazina takhadhu min dunihi awliya Allahu hafizun alaihim. Wayannan da suka riki gumaka iyayen giji ba Allah ba, suka samu gumaka suka riƙe su su ne iyayen gijinsu ba Ubangiji ba, to Allahu hafizun alaihim. Allah yana nan yana kiwon su, Ubangiji kuma zai saka ya musu wannan kafircin da suka yi. Wa ma anta alaihim wakil, ya rasulullahi, kai ba mu dora ma ka zama mai kiwo a gare su ba. Yawwa, isar da sako in ji Ubangiji ce isarwa muka ce ka yi musu. Na'am.
وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا لتنذر أم القرى ومن حولها وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه فريق في الجنة وفريق في السعير.
Na'am. Wa kadhalika, kwatancin wannan wahayi ya Rasulullah, auhayna ilayka, muka wahayi zuwa gare ka, muka wahayin alqur'ani zuwa gare ka, alqur'ani wanda yake arabiyya, wanda yake balarabi ne na da ne yaren larabci shi alqur'ani, litundira Ummul qura, domin ka gargaɗi uwar alƙaryu, ita ce Maka, wa man hala haulaha, da wanda suke gefe da shi ne duk duniya ga baki ɗaya. Wa tundira yawan jami'i, kuma ka gargaɗi mutane, kai musu gargaɗin ranar taro, shi ne ranar tashin alkiyama, ran da kowa da kowa, kowa da kowa za a haɗu. La raiba fi, ranar da babu kokonto a cikin ta. Fariqun fil jannati, wasu jama'a daga cikin mutane fil jannati suna cikin gidan rahamar Ubangiji, Allah ya sa mu ne. Wa fariqun fis sa'ir, wasu jama'a kuma fis sa'ir suna cikin wuta, Allah ya tsare mu. Yawa, to kaga a nan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ambaci maka cewa ita ce Ummul qura, uwar alƙaryu, ita ce headquarter ta duniya kenan, ita Maka. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata. Yawwa, farkon gurbin gidan da aka fara ajiyewa a ban ƙasa shine wannan wajen da yake cikin garin Maka, shine nan wannan Ka'aba. Yawwa, nan ne farko, don saboda duk wani alheri kuma daga nan ya miƙu, daga nan ya miƙu. Shi sa kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a Maka aka haifi manzon Allah, a nan ya taso, daga baya ne kuma aka koma Madina. Nan a nan alƙur'ani kuma a nan Maka, a nan alƙur'ani ya fara sauka. Da ran ita ce Ummul qura. Yawwa, ita Maka ba. Kuma kaga Ubangiji ya ga mu cewa fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, wasu suna da wasu kuma suna shine kaga akwai hadisin da ya tabbata cewa lokacin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya halicci Annabi Adamu, Ubangiji ka san dukkanin zuriyarsa, duk abin da zai haifa duk ila kiyama suna cikin tsatsansa. To Allah sai ya ɗauki wasu daga cikin zuriyarsa, sai ya ce waɗannan ‘yan aljanna ne, la ubali, ba ruwana. Sai kuma ya kaddara waɗannan kuma ‘yan wuta ne, haka Allah ya kaddara.
Kashi tara na kyau a duniya duk yana cikin Rumawa. Waɗannan turawa ɗin nan in ka ga yadda Allah ya su da jama'a da kyan lafazi da kyan jiki da jiki da menene, sai ta amma kuma dukkanin su duk ɗan wuta ne. Shi ne. Walau sha Allah.
ولو شاء الله لجعلهم أمة واحدة، ولكن يدخل من يشاء في رحمته، والظالمون ما لهم من ولي ولا نصير.
Walau sha Allah, da Ubangiji ya so la ja'alahu ummatan wahida, da sai ya sanya su zama al'umma ɗaya, ma'ana kan addini ɗaya, shine musulunci. Da Ubangiji ya ga dama kowa zai zama musulmi, kowa ya zama kai alal islam, ko kuma a inda ya so sai ya kaddara sai kowa ya zama ba musulmi ba. Allah ba ruwansa. Yawwa, Allah ba ruwansa. Yawwa, kaga inda duk duniya, yadda ya faɗa cikin hadisi ne ita, inda duk duniya za ta zama akan mafi tsoron Allah na zuciyar mutum ɗaya, a ce duk duniya kowa ya zama kuɗin al'adari, kowa dusi ne duk duniya, to wannan kai ce ma za da bi mulki shay'a da Allah, wannan ba zai ƙara komai a cikin mulkin Allah ba. Da kuma duk duniya kowa zai zama Abu Jahal alal takadiri, kowa ba mutumin kirki ba ne, wannan kuma ba zai tauye komai a cikin ƙasaitar Allah ba. Nan gaba kaɗan zai zo dai suka musu yi Shehu saɓanin wanda ba Allah ba. Yawa, yanzu duk wani mai mulki idan ba mutane to mulkin baya yiwuwa. Yanzu ko shugabannin ƙasashen duniya da aka da ana faɗa mulkin nasu a duniya jama'a suke wa ko, to shi ba Allah ba haka ba ne. Tun kafin a halicci halitta, kafin a halicci komai da komai, yadda yake a cikin ƙasaitarsa haka da ya bayyanar da kauni, to har yanzu a haka yake. Ba wanda ya bayyanar da kauni kuma girman su ya ƙaru saboda ga halitta su ne masu dala ana salloli ba. A'a, shi da kowa to ai nan gaba kuma ai ka san za a zo kuma babu kowa ne ko kowa zai koma asalinsa ko, to yana nan cikin ƙasaitarsa shi kadai Allah. Na'am, walakin yudkhilu man yasha'u fi rahmatihi, sai dai cewa Allah yana shigar da wanda ya so a cikin rahamarsa. Yawwa, wa zalimuna, su kuma kafirai, ma lahum min waliyyin, ba su da wani majibanci, wala nasirin, ko mataimaki da zai tsare su daga fushin Ubangiji. Su kafirai ba su da mataimaki, su kuma mu'minai Allah su ke sanya wa cikin rahamar Allah. Na'am.
أم اتخذوا من دونه أولياء فالله هو الولي وهو يحيي الموتى وهو على كل شيء قدير.
Yace bari dai su kafiran nan sun riki gumaka iyayen giji ba Allah ba. Su ba mutanen Makka su ne ba duk wannan ayoyin suke sauka a kansu, saboda a lokacin manzo Allah yana ta kiransu, yana ta kiransu zuwa ga Allah, sun yi tawaye, sun kangare, ake ta karanta musu ga alƙur'ani yana sauka ɗanyensa a bakin manzon Allah, amma kuma da yake bayi bayi wasu imani bai zo musu ba. Subhanallahi, mu kuma ga mu da muka zo a bayan shekara 1000 da wani abu, mu kuma ga mu yanzu da muke shuɗin annabi, yadda mu kuma Allah sai sanya mana imani. Shi ne ya ce abin ta kazo min duniya auliya, bari dai sun riƙi gumaka iyayen giji ba Allah ba. Fallahu huwal wali, shi kuma Ubangiji gashi kuma shi Allah shi ne majibinci, shi ne majibincin mu'minai. Wa huwa yuhyil mauta, shi ne yake rayar da matattu, wa huwa ala kulli shay'in qadir, shi ne iko ne akan komai.
وما اختلفتم فيه من شيء فحكمه إلى الله، ذلكم الله ربي عليه توكلت وإليه أنيب.
Na'am, wa ma ikhtalaftum fihi min shay'in, abin da kuka yi saɓani na wani abin da kuka yi saɓani na wani abu fihi a cikinsa, kuka yi saɓani na sha'anin addini, to fa hukumuhu, hukuncinsa, Ilallahi abun juyarwa ne zuwa ga Allah. Duk abin da kuke saɓani na wani abu a cikin sha'anin addini, to hukuncin sa abun juyarwa ne zuwa ga Allah. Yawwa, Ubangiji zai hukunci tsakanin zalikumullahu. Wannan me yin wa'annan abubuwan shine Allah, rabbi Ubangiji na, alaihi tawakkaltu, wanda na dogara gare shi, wanda ya yi kuma zuwa gare shi ne nake komawa. Kaga nan Ubangiji tabaraka wa ta'ala kamar yadda ya faɗa cikin wannan ayar cewa duk abin da ake saɓani wani abu ne na lamarin addini, mufassir yake cewa wa gairi da wani addini ma, to ana mai da shi hukuncinsa ne zuwa ga Allah. Shi isa kaga shi addini, ko in ce shi komai da komai, duk abin da ka sani begansa shi ne a juyar da shi zuwa ga Allah, a juyar da shi zuwa ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗa akan wannan abu, mai kuma shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa akan wannan abu. Wannan shi ne yawwa. Shi sa ga mutum ya kamata, shi sa ake buƙatar ga neman ilimi. Ana ba a son mutum ya zauna baya neman. In ba ka neman ilimi, ko ka zama kana tare da masu ilimi kana ji abin da suke faɗa, ko kuma ka neme shi. Domin duk abin da ya taso a munga mai da shi zuwa ga Allah, ana mai da shi zuwa ga shugaba sallallahu alaihi wasallam. Yawa, domin duk abin da ya zama ya saba da koyarwa Allah, ya saba da koyarwar shugaba sallallahu alaihi wasallama, to wannan abin ana ajiye shi daga duk inda ya zo kuwa. Shi sa daga Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala yana cewa idza sami'tu anni shay'an fazlu bi mizan shar'i. Duk abin da na faɗa muku, to ku auna shi da mizani na shari'a. Duk abin da na faɗa, to sai a auna shi da mizani na shari'a. Idan kun ga ya dace, ya kuwa akan awo na shari'a, ya ce ku aiki da shi. Amma idan kun ga ya saba wa shari'a, ya saba wa alqur'ani, ya saba wa sunnar Manzon Allah, in ji shi wajen ku ajiye wani abu kada ku aiki da shi. Kaga tsantsar adalci kenan. Wannan shine adalci. Kuma kan za ka san waɗannan shugabanni na ba ƙananan mutane ba ne. Yawwa, ta za ka san girman sha'anin wannan babban wali. Ya ce duk abin da na faɗa a auna shi da mizani na shari'a, in ya dace in ko riƙe, in bai dace ba ku ajiye shi. To inda gizo yake saƙa, shi a auna abu a ga ya dace da mizani na shari'a ba fa aiki ne na kowa ba. Ba fa aiki na kowa ba, sai aikin wanda yake masani. Masani ya fahimci shari'a, ya fahimci shari'a da kyau. To shi ne wanda aikinsa zai iya auna abu da mizani na shari'a ya ga ya dace ko bai dace ba. In dai ba abu wanda yake wadiha, akwai abu da yake wadiha a cikin shari'a wanda baya buƙatar ma bincike. Yanzu kamar qul huwallahu ahad, ai duk musulmi ya san Allah ne. Ka'aba, kowa ya san Ka'aba tana Makka, ba za ka zo da gari ka ce ai Ka'aba tana waje kaza, wannan wadihan ne da sauransu. To amma abin da ya zama ba kamar irin wannan ba, to a bayyanar da shi a ga cewa yana kan gwadabe na shari'a ko ba gwadabe na shari'a, wannan aiki ne na malamai, ba aiki na kowa ba. Irin yadda ake a yanzu, kowa ya zama malami, kowa ya zama malami, kowa ya zama malami. Yawwa, to ba haka ba ne, aiki ne na wanda ya amsa sunan malami, ba irin malamai ba. Yawwa, sai a je gurin malamai. Shi yasa a irin nan su da yawa nake cewa ba ka yin inkari. Mutum baya inkari ya karyata abu sai abin da ya tabbas zahirar ya saba wa alƙur'ani, ya saba wa sunna, to nan ne ake inkarin abu. Yanzu ana tafi misali ɗariƙar Tijjani, wanda ba su fahimce ta ba sai su ta inkari, su ta inkari, su ce ai sunna sunna. Ba su san cewa ɗariƙar Tijjaniya ai an ajiye ta ne akan littafin Allah da sunnar annabi. A nan aka ajiye ta ɗariƙar Tijjaniya. Yawwa, a nan aka ajiye ta kan gwadabe alƙur'ani da kuma sunnar Manzon Allah. Yawwa, Ɗariƙar mahallin fadl wal duwani ussisa bis sunnati wal furqani, an kafa harshashin da sunnar annabi da alqur'ani. Shi yasa idan ka duba dukkanin littattafai wanda aka magana akan ɗariƙa na magabata, kamar irin su Mamu, Jami'ul Ma'ani da irin su Rubiya da Manahil Rashadi na Shehu Atiku, za ga abin da suke cewa ita ɗariƙar Tijjaniya ɗariƙa ce ta manzon Allah, ɗariƙar annabi ce. Za ka ji suna bayani suna cewa Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala muƙaddami ne na ɗariƙa, shi ne shugaban muƙaddamai, amma a haƙiƙa mai ɗariƙar annabi, a haƙiƙa mai ɗariƙar manzon Allah. Saboda ni idan ka duba cikin ɗariƙa ba za ka ji ana ya Shehu Tijjani ko ya Shehu Ibrahim ba a yi. In ka zo ne yana kiran wani wali a cikin ɗariƙa, ba dai cikin ɗariƙa ba, a cikin ɗariƙa sai dai ka ji istighfar, astaghfirullah, astaghfirullah la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, sai dai ka ji salatin annabi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih wa al-Fatih ma sabaqa nasr al-haq wa hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Salatul fatih sunan annabi ne wanne za ka jefa? Sai dai ka ji ana gaisuwa ga manzon Allah, salatin annabi a cikin jawharatul kamal, sai dai ka ji ana la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Wannan shine dalila. Allah ake kira, annabi ake kira, kuma ana yi ne lillahi, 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 lillahi. Shi sa tun daga sunan ita ɗariƙar, kamar yadda shi Ibn Sa'i a cikin buya yake faɗa, yake cewa ita ɗariƙar nan sunanta ɗariƙatul Muhammadiyya, al-Ahmadiyya, at-Tijaniyya, al-Ibrahimiyya. Sai ba fuskokin ambatanta da Muhammadiyya. Abin da ake cewa ɗariƙatul Muhammadiyya, saboda duk mai karanta ta, farko abin da ake buƙata gare shi ya zama ya ɗabi'antu da aikin annabi, ka ɗabi'antu da aikin manzon Allah. In ya zama kai tawassuli ta baka ɗabi'antu da aikin annabi ba, to akwai magana, akwai magana. Kuma in ka kana karanta lazima, so ake zuciyar ka ya zama tana hudurar manzon Allah, kana halartu kuma kasaitar Ubangiji. Daga cikin fuskokin da yake ake kiranta Muhammadiyya, daga cikin fuskar da ake ce mata Ahmadiyya, duk yawanci ɗariƙa ce ta shukuru, ta godiya ga Allah. In an ce ɗariƙa ta shukuru, ɗariƙa ce wanda ake cikin tawassuli da ita ana bin wato irin koyarwar abin da zahiri ya zo koyarwa ta manzon Allah. Ba babu wannan kamar abubuwa wanda za a ce irin na wannan a ciki, kawai bin annabi ake a ciki, sai godiya ga Allah. Da fuskar kuma da aka ce mata Ibrahimiyya, faɗan Allah da yake faɗa cikin haƙƙin Annabi Ibrahim, iz qala lahu rabbuhu aslim, qala aslamtu li rabbil alamin. Ubangiji ya ce mi kauya, ya ce na mi kauya ga Ubangijin talikai. Ubangiji kuma ya umarce shi da ya jarrabe shi da cewa yanka ɗansa Annabi Isma'ilu, sai ya yanka, ya bi umarnin Allah da cewa zai yanka. Daga baya aka fanshi ɗan nasa. To kaga ya miƙa wa Allah lamarinta, domin shi ma wanda yake riko da ita so ake duk lamarin sai ya miƙa wa Allah, duk ya miƙa wa Allah. A taƙaice kun je da dariƙa take. Shi yasa nake magana ɗan uwa da Allah, masu yin wasa a cikin sha'anin ɗariƙa ku daina, ba wasa ba ne. Yawwa, su shugabannin ciki ba wai suna horo da wasa ba ne. Abin da suke horo da shi tsoron Allah, bin annabi, bin annabi. Shi yasa wala shi Ibrahim a cikin wata risala sa intiqaniya yayi bara'a da duk wanda yake riƙe da ɗariƙar Tijjaniya amma kuma yake saba wa shari'a, yake wani abu wanda ya kauce shari'a, shi yake bara'a da shi, yana cewa babu ruwana da shi. Idan kun duba duk za ku gani. Yawwa, to saboda haka ɗan uwa, ku zamo magabatanmu da iyayenmu da suka tafi suna riƙe da ɗariƙa nan, ba ma ku taɓa ganin wani abu na wasa tare da su ba ko? Abin da su za a ga yadda ɗariƙa take. To ma dace mu koyi da su, mu koyi da su, mu koyi da su, mu tafi kan gwadabi na koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yadda aka dora mana. Shine ka yi cewa kaza ka fil mali ila hadi amara wa tarku ma anhu nahana wa hadar. Ina faɗin sharadin dariƙa shi mai munya yake cewa aikata duk abin da annabi ya zo da shi da kuma hannu ga barin abin da manzon Allah ya umarni da hannu da shi. A dunkule sharadin dariƙa kenan. Na'am.
فاطر السماوات والأرض جعل لكم من أنفسكم أزواجا من الأنعام أزواجا يذرؤكم فيه ليس كمثله شيء وهو السميع البصير.
Guda biyu, laisa kamithlihi shay'un, babu wani abu kamar Allah. Yawwa, wani abu bai yi kama da Allah ba. Wa huwa sami'u, shi mai ji ne da abin da ake faɗa, albasiru ko mai gani dukkanin abin da ake aikatawa. Kaga wani tabaraka ta'ala, kamar da yi mana bayani a cikin wannan ayar cewa Ubangiji ya sanya ku yankuna daga cikin kawunan, shine can yadda Ubangiji ya sanya babanmu annaba Adamu ta hanyar ya halicci matarsa Hawwa'u daga haƙarƙari na ƙashin haƙarƙarinsa. Shi ne kamar yadda su shashin malamai suke faɗa, suke cewa lokacin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi annaba Adamu, to an ce ya sai kishinge da Allah ya sanya masa bacci. Da ya tashi yana cikin halin baccin, Ubangiji ya halicci ita Hawwa'u daga ƙashin haƙarƙari. To an ce da ya tashi, yana tashi sai Allah ya sanya masa maili karkata zuwa gare ta. An ce sai ya kai hannunsa zai shafe ta, sai mala'iku suka ce, ma ya Adamu, dakata, dakata ya Adamu. Sai ya ce musulma, saboda ni bacin kuma na san cewa Ubangiji ya halicce ta ne dan ni. Sai suka ce sai ka ba da sadakin ta. Sai ce to ma hawa me sadakin nata? Sai suka ce hatta tusalliya ala nabi sallallahu alaihi wasallam salasa marrat, har sai ka yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama salati guda uku. An ce to nan ne sai salati kuma shi kenan, sai Allah ya halatta masa ita Hawwa'u, sai ta zama matarsa. Yawwa, to daga nan ne Ubangiji kuma a cikin hikimar Allah, daga nan ne kuma kowa ya fita cikin hikimar Ubangiji. Na'am, kuma ga samawati.
له مقاليد السماوات والأرض يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه بكل شيء عليم.
Da kuma qalidi samawati wal ard, mabuɗan sammai da ƙasai sun tabbata wurin Ubangiji. Ma'ana mabuɗan taskokin sammai da ƙasai duk suna wurin Allah. Yabsutu rizqa, Allah yana shimfiɗa arziki liman yasha'u, ga wanda ya so cikin falalarsa. Wani sai ga Ubangiji yi ma arziki, yi ma arziki, yi ma arziki. In arzikin ma yana yawa sai a ce ya yi yawa. Haka Allah ya so, haka Allah ya ga dama. To haƙƙinsa shi kuma sai ya gode wa Allah. Waya kadu kuma sai ya damƙe arzikin liman ya sha'u, ga wanda ya so. Wani kuma sai ya damƙe masa duk wani ƙofar arziki, Allah sai ya riƙe masa shi kuma dan jarraba, haka Allah ya ga dama. Innahu, hakika shi Allah, bi kulli shay'in alim, masani ne ga komai, ya san kowa, da wancan da Allah ya yalwata masa da wancan da Allah bai yalwata masa ba, dukkanin damarsa ne. Shi wancan da Allah ya bashi da wancan wanda ba a yalwata masa ba, shi wannan ba wai don baya son sa ba ne shi yasa ya kuce ya damƙe masa arziki. Shi kuma wancan da Allah ya yalwata masa arziki ba wai don ya fi son sa ba ne, a haka Allah ya sa. Halaka wala hayata liya buluwakum, ita da rayuwar da mutuwar duk jarraba ce, duk da wancan da wancan duk jarraba aka yi musu. Yawwa, wani zubin sai ka ga wani mumini ne, wani ma katon waliyin Allah ne, sai Allah ya bashi arziki, ya bashi komai, ya bashi kuɗi, ya bashi lafiya, ya bashi komai, kuma nasa ne, na Allah ne, haka ya ga dama. Wani kuma sai ka ga gashi ba imani, ga kuma tsantsan wahala, babu komai a tare da shi, Allah ya ga dama. In ya ga dama kuma sai ya akasa. Kaga wancan shi kuma mumini ne, Allah bai bashi komai ba, shi kuma wancan gashi kafiri ne, ba na Allah ba ne, baya biyayya ga Allah, Allah kuma ya tura masa ba yadda baya yi. Yawwa, to duk dai da ka tsinci kanka dai ka gode wa Allah, ka gode wa Allah, ka gode wa Allah, ka ta tawakkuli ga Allah. Allah ya samu dace. Alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina Fatiha sun tabbata.
Eh, na ɗauka.
Amin.